Barka da warhaka, suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Cable FM. A wato voting centers daga Ghana an close officially. Yanzu political parties nan duka sun take seat, suna monitor abin da ke wato zai faru, domin EC ake jira yanzu su fito su zo su bada wannan pronouncement game da wannan election 2020. Both parties wato wuri ya yi zafi, kuma suna focus kan wannan main goal shine su score victory. Yanzu za mu je daga Accra, stand by yanzu nan, standing by akwai Alhaji Sharif Nasiru, National Executive Member ne na NDC. Zai ba mu wani magana kaɗan game da wato ko za mu mishi wani tambaya game da wannan experience na yau, election day 2020 daga Ghana. Za mu je straight to Accra, Ghana, mu mishi sallama, muna ce salamu alaikum, Alhaji.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhaji, Kibla FM muna maka godiya da ka samun lokaci yau, very busy day ne daga Ghana, domin kuna cikin wannan electoral process wanda yake za ku zabe president, sannan ku zabe kuma members of parliament. Kana cikin national executive, bi ma'ana you're involved. Muna so mu maka tambaya, yau da aka soma zaben, what is your mood, kuma menene observation ka shani wannan zabe na 2020 daga Ghana? Ina so ka ba mu wannan wato response. Go ahead, Alhaji.
To, na gode ƙwarai da wanga dama da kuka bani, kuma ina gaida masauraren ku duka a duniya duka baki ɗaya. Gaskiya dai mun yi abin ga mun expect wanga rana 7 December har tuntuni. Cikin ikon Allah ya zo ya same mu da safin ga muka fara ƙarfe 7. To, da safe dai mun samu waɗansu problems kadan da yake daga waɗansu polling stations Electoral Commission ba su gama aikinsu da sauri ba. Waɗansu ai late aka fara kamar wurin 8:39. To, amma dai so far so good. Yana mini kamar mu ma mu NDC, jam'iyyar NDC, mun yi ƙoƙari mun monitor elections nan. Kamar yadda kuka sani, ababe da yawa sun faru, kamar waɗansu sun ballot papers, mun kama dukansu an kai su police station. To, amma waɗannan da are minor problems. Generally an kare election nan ƙarfe 5 da zunga aka saya. Yanzu hakan galla magana da kayan ga a cikin kidaya, ido ya yi ja ƙwarai daga nan Accra da duka baki ɗaya. Amma mu ga ra'ayinmu muna cikin, we are on course winning this election. Domin so far wuraren da duka muka samu result, we are leading. Muna leading su, ce sa muna so mu gira dai har kamar nan zuwa wurin awa 1, awa 2 tukuna za mu yi mu faɗi definite abin da ke ciki.
Na'am, za ka ce ka yi magana, Alhaji, ka ce wasu an kama su da ballot papers. Ina so ka gama mutanen da suke sauraron Kibla FM. Su wa suka kama wannan mutanen nan, kuma daga ina aka kama su, ina kuma wannan mutane suke?
Eh, haka nan ne. So da yawa mun samu mutane daga Ashanti Region. Mutanenmu ya NDC suka yi su suka same su, aka same su sun ballot papers da suka riƙa mutane akan print fuskan Nana Akufo-Addo. Sa'in nan kuma akwai yi stamp da ake stamp bayan ballot paper nan. To, wanga maganan ga mun yi shi daga IPAC meeting, suka ce da kamar wannan stamp nan ba wanda ke da shi sai su kawai. Amma a waye yau mun samu mutanen su mun kama su, akwai video, akwai evidence, suna da wannan stamp, sun su stamp cikin ballot kan ballot papers nan, kuma suka je suna ƙoƙari yadda za su yi su saka cikin ballot boxes. Amma information da intelligence mu yasa muka samu muka kama su, muka doke su, muka ba polisai. Yanzu hakan ganna maganan ga da yawan su suna hannun polisai. Kuma ababe da yawa ya happen, kamar doke shi kamar daga Central Region an yi waɗansu halbe-halbe wurin nan. Wanga duka mun predict, we have been vindicated. Ababen da muka ce zai happen duka ya happen. Sai sa yanzu hakan ga muna concentrate yadda za mu yi mu win wanga election. Wannan ne aikin da ke gabanmu yanzu, insha Allah.
Final question to you before ka sallama da wanda ke sauraron ka on Cable FM shine, wato wani sako zaka ba Wato masoyan NDC wanda yake koko Ghanaians at large, koko Africans wanda yake kuma sun show interest wato kan wannan zabe na 2020 in Ghana. Menene last message ka to our listeners?
Eh, message na yanzu ne, ina kira duk wani mutumin NDC Ghana duka baki daya, kowa ya fito ya je polling station shi, ya yi vigilant, ya fako ya duba yadda da yi da kar abu ya happen wurin, domin muna so zaman lafiya, amma kuma ba mu so a cuce mu. Muna so a yi fairness, a yi adalci, abin da ya dame mu kenan. Kaga an yi adalci, ko baka samu ba, ka yi hankuri, ka dogara ga Allah. Amma in ba adalci, shi ke kawo fitina da tashin hankali. Sai sa ina nan nake kiran duk mutane NDC, kowa ya fito ya je polling station kusa da shi, ya yi vigilant, ya so ya protect ballot boxes, yadda za a yi kar wani ya zo ya sa wani abu cikin. Na yi kidaya kuma, kowa ya rika bidiyon shi da kamaran shi, ya take pictures ya as evidence result da aka samu, saboda ko da wani sakiya sun ce wani sakiya ya zo, mu samu mu gwada ka maganar da suke faɗi bari. Ke za abin da zan bari ku shi kenan.
Mun gode maka, wato Honorable Alhaji wato Sharif Nasiru, National Executive Member of the National Democratic Congress, NDC. Muna ce maka salam, Alhaji.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.